مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت دارك. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, muna muku barka da wannan lokaci, a daidai wannan lokaci da muke tare da babban malaminmu Dr. Sa'id Yunus Zaria. Kamar yadda kuka sani, a shirye-shirye na baya mun tattauna akan abubuwa daban-daban da suka shafi malam da kuma abubuwa da suka shafi al'amarin Larabci a Najeriya da dai sauran shawarwari da ya bayar. A yau cikin ikon Allah, dokta yana tare da mu, kuma za mu tattauna ne akan abin da ya shafi harkar musabakar Alkur'ani mai girma, ma'ana harkar gasar karatun Alkur'ani kenan, wanda idan ba manta ba a shiri na farko mun yi ishara kuma mun yi nuni da cewa malam ya shahara a ɓangaren abin da ya shafi harkar musabaka. Saboda haka malam, muna maka barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, za mu so ka ba mu takaitaccen tarihin musabakar Alkur'ani mai girma a Najeriya, kasantuwar ka ɗaya daga cikin alƙalai na ita wannan musabaka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Yadda dan uwa ya yi wannan magana, wato game da abin da ya shafi tarihi na musabaka, to alhamdulillahi, wato wannan tambaya ce wadda da Allah ya sa wato a rediyo ne ba a talabijin ba, da ni ma sai in aika ma da wasu su dan tuno mani da wasu abubuwa. Amma cikin ikon Allah, wato zan iya faɗan wato abubuwan da suka faɗa na ji, don kullum in aka tambayi musabaka a Najeriya za a yi cewa wanda suka shirya farkonta shine Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo na Sokoto. Wanda cikin ikon Allah gashi nan har yanzu tana tafiya cikin ikon Allah. A lokacin lallai muna cikin ɗalibai wanda aka yi mana tayi cewa mu shiga, saboda an ji kamar muna ta wato ruwaya, ko kuma a lokacin cewa ake kira'ar Hafs muke yi. Sunanta kira'a, mu ma haka muke ce mata. Kuma an ji muryar tamu kamar tana da ɗan daɗin ji, saboda haka sai a ce mu je mu musharaka. To cikin mu wasu sun yi, wasu kuma sun ji tsoro. Akwai abokai wanda aka ɗan yi karatu tare da su, Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam.
Amin ya rabbi.
Na san yana cikin yan uwa wanda suka yi, wato abokai ne, yan uwa ne wanda an yi zamani ɗaya da su, suna Kano, mu ko muna Zaria muna karatu. To amma kuma shi ya yi musharakar, wanda mu ko matsorata ne gaskiya, cewa kai ai ba mu ga dalili ba. Gaskiya wannan shine haibar su malaman da za su taru su ne maka gyara, ita ta hana mu shiga. Wasu kuma daga cikin ainihin yan uwa wanda suke karatun Qur'ani sun ki shiga ne saboda irin gyare-gyaren da ake yi. Suna ganin cewa ya za a ce ma Qur'ani za a yi mishi irin wannan gyara. Don haka ita musabaka a 80s, wato farkon wato shekara ta 1981 kusan ta shigo wato wa mutanen arewacin Najeriya. Wato wadda ita ma Jami'ar Dan Fodiyo a nan take, a arewa take. Su ne suka ce za su ɗauki nauyi, wanda kuma a lokacin a jiha a kowanne mataki wanda muke ce mishi categories, za ga an ɗauki ɗalibi wajen guda uku, wanda ainihin wato a ce bari a gwada na ɗaya, a gwada na uku, kuma na biyu da na uku.
A ga wa ya fi iyawa. Tafiya sai tafiya, ana zuwa na ɗaya da na biyu, tafiya sai tafiya, aka zo aka tafi da na ɗaya kawai, wanda ita ake ta yi har yanzu. To da aka fara wannan musabakar, babu shakka samun su 'yan takarar yana da wahala, kamar yadda na faɗa wancan maganganu, wasu suna tsoro, wasu kuma suna ganin ya za a ce Ƙur'ani ana musabaka nashi, wadda har yanzu ma ana yi. Kuma a tarihin musabaka na duniya, na halarci wata musabaka da aka taɓa yi a Malaysia wasu shekaru da suka wuce masu dama. Na ji daga cikin su manya-manyan malaman Malaysian abin da suke cewa ta taimaka wajen haɓaka karatunsu na Ƙur'ani, don musabaka a Malaysia ta fi shekara 50 yanzu ana yin ta. To kuma an samu ci gaba. Haka Masar da ta yi wa Saudiya can, Mamlaka Al'arabiya ta Saudiya, da aka mata tallahe, ta ce kai, ita sai ta yi nazari, saboda kun ga can kitabu suna ko da yaushe ana ƙarfafa magana akan shi, sai sun yi nazari. Saboda haka suka watsar da harkar da ta shafi wato musabaka, suka ki farawa da wuri. To aka ce da bayan shekaru sun tsawaita, an yi wajen shekara 20 da farawa a wasu ƙasashe 'yan uwanta na Larabawa, suka ga cewa samarin wayancan wuraren suna ta samun Ƙur'ani, su kuma ga nasu nan, wanda kuma Ƙur'anin nan zaka ji an ce suratul ainihin kaza madaniya ko makiya.
Makiya.
Makiya, madaniya.
Ta sauka a Makka ko a Madina.
alhamdulillah, ko Madina, Kuma garin su ne. Suka ga wannan fa za a tafi a basu. Saboda haka sai suka fara ainihin wato bincike da ƙarfi. Suka yi bincike, suka ga cewa ai wannan abu babu laifi, ana iya yin shi, matuƙar dai wato ana ganin cewa akwai maslaha wajen tarbiyyantar da ɗalibai, samari, matasa, maza da matansu, wajen ainihin wato haddace littafin Allah.
Karatun Alƙur'ani.
Alhamdulillahi. To mu ma haka a Najeriya da an kyamace ta saboda yadda ta shigo din, don za ka ga farkon shigowa irin 83, 84, wato 1983 da 84, akwai ɗaliban da na san a Kano da aka yi musu gyara, suka ce su ba za su gyara ba don saboda a daidai suka karanta. Kaga kuma kai a matsayinka na alkali, kaga ai ba za ka ji daɗi ba. A taƙaice da haka aka tashi aka bar musabakar. To kuma Allah cikin ikonsa, ita musabaka sai ainihin aka ce to yanzu yadda za a dinga yi, wato an yi a Sokoto lokacin birnin Shehu, aka ƙara yi a Sokoto, aka ce to a kuma canza jiha. To sai aka fara canza jihohi, aka je jihohin kudu, misali irin su Lagos aka yi, har su Ibadan ɗin nan an je an yi, an je musabakar da ta fara bunƙasa, an je har irin Ilori ɗin nan an yi. Wato a taƙaice dai ana ba nan dama su yi, nan su yi. To amma dai mafi yawa arewaci ne suka fi. To in muka duba baya, sai muga cewa waɗannan ainihin wato matakai da ake karatu a kansu, wato matakai ne waɗanda ba za su fi ainihin wato guda huɗu ba, wato izu 60, Ƙur'anin kamil kenan, izu 20, izu 40, sai kuma wani lokaci izu 10. To izu 10 ma sai aka zo aka ce to ai yanzu shi izu 10 wato ya kamata a dinga yin tangimi ne, don saboda akan kai ɗalibai to sukan yi musabaka a wata ainihin wato ƙasa kamar Malaysia.
Shi wannan tangimin nan shine
Shine jan karatu, a dinga ja wato ainihin wato sosai duk wata ana ba da wasu haƙoƙuwa.
ana tahqiqi, ana fitar da haruffa.
Na san su yana daga cikin abin da su mutanen Saudiya suka ce su su ga wata nassi ba sarihi sahihi wanda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce a irin wannan katin. Saboda haka a cikin musabaqat ma da ake yanzu, su Saudiya sun yadda wannan ba sa Ba sa yin shi, saboda har yanzu suna nan akan ra'ayinsu.
Sun cire wannan ɓangaren.
Amma Malaysia suna yi, kamar ainihin an ce wato wannan Masar su ma suna yin wannan wato ɓangaren.
Kamar irin karatun dai su Abdul Basit kenan ko?
Basit irin na
Musamman mutanen mu na gida mai yana jan karatu haka sosai.
To amma ita musabaka ta Najeriya ita ma har yanzu tana irin wannan din. Saboda tura yaran musamman ainihin wato a Malaysia din da sauran ƙasashen da suka nema.
Malaysia.
To wannan shine farkon musabaka, a je wannan jiha a je a yi, a je wannan jiha a yi, wanda suka ci a ƙarshe a ba su maki, a ɗan ba su kyaututtuka, a kuma ainihin wato sanya musu albarka, a tashi sai kuma baɗi. Sannan aka zaɓi alƙalai daga ainihin Kano da Borno, haka su ne suka fi gaskiya alƙalai. Su ne makaranta ƙur'ani da aka sani a gaskiya tsakani da Allah. To su suka fara jagoranci na alƙalanci, suka yi ta jagorantar ɗalibai, ɗalibai suka ta ƙoƙari a lokacin, wato har dai musabaka kuma su ƙara bunƙasa lokacin da aka ce to a samu alƙalan ma daga jihohi daban-daban, har aka je ƙasashen wato ainihin wato me ake ce musu, ƙasashen Yarbawa. Ko da yake wato in na yau ɗan waiwaye kaɗan, zan iya ce maka wato shi kansa wanda ya fara jagoranta alƙalancin mutum Masar ne, wani Sheikh Suleiman, Allah ya ji kansa, ya rasu, ya zauna a Sokoto. Shi wato saboda tasirin musabakar da thakafar da ya samu nata, mahaddacin Qur'ani ne, masanin Qur'ani ne, A taƙaice shi ya jagoranci alƙalanci a lokacin, shine Chief Judge. Wato a Sokoton yake zaune, a nan yake karantarwa ainihin wato kuma yana karantar da Ƙur'ani ne. Saboda haka shi ya taimaka wajen bunƙasa ainihin wato karatun da kuma yi wa ɗalibai wato gyare-gyare.
Akaramakallah.
Na'am.
Me za ka ce game da tasirin ita musabakan nan da muke ji? Irin tasirin da ta yi gurin haɓaka karatun Alƙur'ani musamman a Najeriya.
Wato musabaka ta zama wato hanya wahida, hanya guda ɗaya cak wadda ba ta da ta biyu a baya. A baya ba ta da ta biyu wajen bunƙasa haddace Alƙur'ani.
Allahu Akbar.
Saboda abin da zai baka sha'awa, a wani darasi da muka yi tare da kai a wannan fili na wannan gidan talabijin mai albarka, na baka wani ɗan tarihi kaɗan na iyaye mata wanda sabbi shine saukarsu. Abin da zai baka sha'awa, musabaka ta taimaka mata suna hadda izu 2, suka zo suka shiga 10, suka shiga ainihin wato 20, 30, mata 30. Sai ka je a 1990, wato 1900 da ainihin 90, mata ka ji su da izu 30 ɗinsu. Ka ji mata sun zo sun fesa karatu sosai, a ba su kyaututtuka su ma yadda aka baiwa maza, amma iyakacin su kenan. Har kuma aka zo aka ce mata ma za su iya 42, izu 42. Wato dai a taƙaice, wato mace ta haddace izu 30 bana, ba za ta zo akan 42 ne. Wai ta haddace 10 za ta zo 20 ne baɗi. Wai ta haddace ainihin 20, 30 za ta zo. Haka aka dinga ana ta tarbiyyantar da su.
Ma'ana ana tarbiyyantar da su akan ci gaba.
Duk shekara akwai wani barnamij wanda mutum yake bi, wato wanda yake na shekara ne, wato wanda zai yake haddace wasu adadin ayoyi na Ƙur'ani. To ballantana kuma yara maza. Yara maza bayan haddace Ƙur'ani, musabaka ta taimaka musu wajen kuma gyara karatunsu, a baiwa harafi haƙƙinsa, sannan a fitar da kowace sifa ta harafi, sannan a ainihin wato ajiye karatu inda ya kamata, a tashi karatu inda ya kamata, ainihin wato abin da ake ce mishi ainihin wato farawa da kuma ainihin wato tsayawa, wato alwaqafu wal ibtida.
Na'am.
Kaga wannan abin ya taimaka. Sannan bayan haddace Qur'anin kuma har da ruwaya ma, kamar yadda na gaya maka, mu da muke so mu yi musabakar da sunanta kira'a, har aka zo aka samu bambance tsakanin meye kira'a, meye ruwaya.
Me riwaya.
Aka san wane ne ainihin wato zai yi ruwaya, Hafsu za ka yi ko kuwa Warshi za ka yi. Da da su bin ake yi, amma wacce aka fara da ita shine Warshi din. Warshi din ma irin maddojin nan a farkon musabaka za ka ji cewa ba ta cika, a ce sai ka wani ja ainihin madda harka shida, ba ta cika. Su alƙalan sukan yi haƙuri su ban mutum ya huɗu ne ko biyu. Dan a yanzu in ka tafi makarantunmu na zaure, za ka ga cewa wato ɗalibanmu, wato wanda suke karatun zaure, babu ruwansu da irin maddojin nan. To a kuma lokacin su ne masu ƙur'anin, su kaɗai ne masu ƙur'ani musamman a arewacin Najeriya. Su suke zuwa su shiga musabakar bayan wa'ancan wanda suka ce su ba za su yi musabaka ba gaba ɗaya. Saboda haka da suka zo aka yi ta gyara musu, aka yi ta wayar da kansu, a cikin sai aka samu ma har suka zama akwai wanda suka zama alƙalai. A cikin harkar da shafi musabaka, ka ce da mutum ya ce idza jaa nasrullah, sai ga jan nan, ai ya za ka yi mai ja? In ka ce ja din menene? Wanda kuma yan uwanmu wanda suke koyan larabci ko kuma wanda suke kanta da larabci, su ma sukan taya su cewa a malam, gaskiya wani magana ta tajawidi duk bata taso ba. Ya za ka ce wai wani mutum sai wani ce ja'a? To me bambancin ma'anan ja'a da ja'a? In ka ce ja'a ma, mu wanda muke koyan larabci sai mu ce maka baka yi larabci ba dan ka ja magana. Me na wani jan? Sai to ai muna karanta Qur'ani ne. To sai su ce maka to waye ya gaya maka cewa haka ake karanta Qur'ani? Saboda babu wasu littattafai da suka gangaro da suke bayanin cewa ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karatu. Yakan ainihin baiwa madda wato janta, kamar waje kira'a da ake ta kaza ko kuma ainihin ruwaya ta kaza, akan ja madda, wasu masu ruwayar ko wasu masu kira'an suka takaita madda. Saboda haka an samu mashakil adida, wato mashiloli masu yawa akan abin da ya shafi wato wannan harka ta musabaka.
Masu yawan gaske.
Ko da yake dama duk abin da yake mai kyau ne haka ya gada. Na san ba za a manta ba, shi wannan fili ma mai albarka ba zai manta ba. Yan uwa sun faɗi cewa shi kanshi jam wato tara Qur'anin ma kansa a zamanin Umar dan Khattab, a zamanin Abubakar, sai da shi kanshi Abubakar ya dinga ce a'a, ya zan aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba da sauransu dai, wallahu a'lam.
Allah bai yi ba. Na'am. Alhamdulillah. Muna dai tare da dokta ne, Dr. Sa'id Yunus Zaria, a wannan gidan TV na Wisal mai albarka wanda ke kawo muku shirye-shirye a kodayaushe, kuma muna kira da ku kasance tare da wannan gidan TV mai albarka, ku kalle shi da ku da iyalanku da sauran jama'a gabaki ɗaya. Kuma a nan za mu ɗan dasa aya.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyyihil Mustafa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Malam, har yanzu muna nan dai muna ta bayanai akan abubuwan da suka shafi musabaka, tarihin musabaka da yanayin wato yadda ya kawo gyara haka da sauransu cikin al'umma. Malam, menene ƙarin bayani akan abin da ka faɗi a baya?
To alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah. Musabaka ta samu karbuwa ga ainihin wato mutane kamar zan iya cewa ta matakai guda uku: gwamnatoci da kuma waɗanda suke shugabanni, in na ce shugabanni, sarakuna, da ainihin wato masu anguwanni da ainihin ma'aikatan gwamnati da sauransu. Sannan bayan haka mutane gama gari, al'awam, wanda suke mazauna gari, musamman wanda suke masoya ƙur'ani ne ko kuma masu son lada haka, sun karɓi musabaka a Najeriya. Gwamnati ta karɓi musabaka ne musamman a arewacin Najeriya 100%. Ko da yake a Borno zan iya cewa haka babu laifi sun karɓe ta, a ainihin Yobe su ma haka, dan nan ne garin Ƙur'ani, waɗannan garuruwa guda biyu. Kuma da jiha ɗaya ce ma, Kano ma suka zo suka karɓa, sannan wasu jihohi suka ta biyo su. Wasu jihohin za ka ga cewa wato suna ɗan wato tsoron su shiga cikin wannan harka, tunda harka ce wacce ba a santa ba, a wanne fayil za a buɗe mata fayil. Sai dai kawai in 'yan musabakan za su tafi, sai a ɗan samu wani wanda ke musulmi ne yake aiki a ma'aikata ta wato ilimi, Ministry of Education, ya ɗan ba su taimako, a ce sai an dawo. Su je su hayan mota su ɗebi yara, wanda za ka ga cewa yaran da suke wakiltar jiha a lokacin ba su fi mutum uku ba, mutum huɗu, sai kuma wanda za su raka shi munassik ɗin, wato coordinator mai kula da su. Ba za ka ga cewa sun fi mutum biyu ba. A dai tafi ana ta in yaran, wato ana ƙarfafa su, ana kuma yin jin muraja a karatunsu lokaci bayan lokaci. To haka aka yi ta yi har abin ya zo ya ainihin wato ci gaba da bunƙasa. Gwamnati ka ji cewa gwamnatin jiha kaza ta karɓa, gwamnatin jiha kaza ta karɓa. Abin da nake nufi da ta karɓa shine an kawo karatun jiha kaza. Kawowa jiha kaza shi zai tabbatar da cewa 'yan jihar su samu wani dama na su ma a tabbatar da kwamitin su, a sanya su cikin tsari wanda za a dinga budget da su, za a dinga wato tsara musu wani abu da za a ba su don karatun Alkur'ani da ake na musabaka. To yanzu jihohi da yawa in ka tafi musabaka a yau, za ga cewa sun je da motocinsu bas bas manya-manya, wanda ainihin wato suka kawo 'yan takara da kuma jami'ai. Abin da zai ƙara baka sha'awa, za ga cewa manya-manyan ma'aikatan gwamnati, wanda yake ministry, wato yake ma'aikatar ilimi, da wanda ma bai ma'aikatar ilimi, in dai musulmi ne, za ga cewa sun tafi kallon wato musabaka.
Musabakan nan.
Ana gobe za a rufe ne ko gobe za a buɗe, su ma sun je su shaida. Abin da zai ƙara baka mamaki, za ga cewa har ainihin wato gwamna da kansa, wani gwamna yakan tafi, ko mataimakin gwamna, ko wani babban kwamishina. Kai, musabaka ta kai yanzu har mataimakin shugaban ƙasa wanda yake musulmi ne a Najeriya wato yakan je. In ma ba musulmi ba ne a lokacin, za ga cewa ya tura wato ainihin musulmi mataimakin shi ya tafi, shi kansa ya tafi ya wakilce shi. Bi ma'ana dai wato akan an samu wato ci gaba kenan da ɗaukaka na wannan wato harka ta ita kanta musabakar.
Wurin karɓuwan harkar musabaka. Gaskiya ne.
Saboda haka kaga wato ta faro a hankali a hankali, gashi kuma yanzu ta kai wato wani mataki wanda ke mai girma ne.
Wannan haka yake.
To don haka dai a taƙaice, kiran da nake ganin ya fi cancanta a yi kawai, su gwamnatoci su yi ƙoƙari cewa su sanya ainihin wato tsoron Allah cikin al'amarinsu. In na ce gwamnatoci, shine ba shi gwamna ba, don gwamna bai san kowa ba, kila ya san shi munasik din ne, wato wanda ake ce mishi coordinator. Shi coordinator ya ji tsoron Allah game da yaran da aka bashi, ya baiwa yaran haƙƙinsu, ya baiwa malamai da suke karantar da yara Qur'ani haƙƙinsu, kuma ya baiwa makarantun haƙƙinsu. Sannan alhamdulillahi, in an samo kyaututtuka, na ji an cewa ana ƙoƙari sosai, su wato munasik, wato musikin, wato su coordinators sun sukan kai kyaututtukan inda suka dace. To wannan ma ya fi cancanta a kai, dan shi ma wani ci gaba ne da aka samu a kan harka ta musabaka. Da can na baka ainihin wato tarihi cewa in an tashi bai fi a ba yara rediyo ko talabijin ba. To a yanzu hatta kai akan raba motoci, mota ta shiga, A ba da kujeru na haji dan akan ainihin wato ga maza da mata.
A ba da kujerun haji.
Wata yarinyar a ba ta ainihin wato har kayan aure na ɗaki. Wata ainihin daga cikin yaran kuma Bayan kayan aure na ɗaki, a ce an bata scholarship na karatu na jami'a.
Akar makalla, shi yasa wani lokaci zaka ga alarammomi har neman wato ɗalibai masu hadda ake, saboda dai abubuwa sukan bunƙasa.
Na'am. Ƙwarai kuwa, ana tunanin ƙwarai kuwa aka ga alramomi sukan nemi yarinya wacce take mai abun nan, mai wato wacce take yin wato musabaka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne, haka ne take kasance, saboda sun san cewa tana da wani abu wanda yake jari ne.
Eh, ƙwarai. Wannan haka yake.
Eh, tana da jari wanda in ta je ta ciwo ainihin musabaka za ta zama wato ƙarƙashinsa ne.
To fa.
Sai dai alal asaf, wasu daga cikin ainihin abubuwan da zan ce ya cancanta a faɗa ko kuma a jawo hankalin masu yin karatun Ƙur'ani su sanya Allah a gabansu.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Wannan haka yake.
Ƙur'ani shine fagaya, shine peak, shine iyaka.
Ƙwarai kuwa.
Idan ba mu yi wannan ba, to me za kuma mu yi tsakaninmu da Allah?
Dama ka ga cikin ikon Allah a tsare-tsare da muka tsara akwai abubuwa da za su zo nan gaba wanda yake za a ba da himma a kan abin da ya shafi waɗannan ladubba ɗin.
Na'am. To alhamdulillah. To alhamdulillah.
In Allah yadda za a tattauna.
To Allah ya saka da alheri.
To sai dai kafin mu kai ga nan, akar makalla, mun sani duk abin da ya fito ya bunƙasa ya yi farin jini dole ba ka rasa shi da wasu matsaloli.
Na'am. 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 Haka. Na'am.
Wane irin matsaloli ne kake hange a halin yanzu, musamman a shekarun baya-bayan nan, da musabaka ke fuskanta, ƙila ta ɓangaren masu jagoranta ko ta ɓangaren wasu ɗalibai haka ko waɗansu hukumomi haka da sauransu, kuma ya kake ga za a iya gyara waɗannan abubuwa?
Na'am. Na'am. To wannan abun yana da matuƙar wahala a ce ainihin wato ni kaɗai na iya maganinsa, sai dai kawai tunda ni kaɗai ne na zo muku nan kuka same ni, zan iya ba ku misalin da na hanga.
Na'am.
Gaskiya a yau musabaka ta kai wani matuƙan wato mataki mai girma, kuma tana fuskantar matsaloli masu girma. Matsalolin nan kuwa shine ainihin wato abin da ya shafi ita kanta wato gwamnatoci waɗanda suke a Najeriya, ta hanyar wato taimakawa su kansu masu karantar da yaran da suke karatu. Kula da yaro shi kaɗai ba tare da malaminsa ba matsala ce.
Gaskiya ne.
In ka ce ka kula da yaro ba ka kula da malaminsa ba, to akwai matsala. Don saboda yaron a taƙaice zai iya wato buntsirewa, zai iya kangarewa malaminsa, wanda kuma ya auku.
Na'am.
Wasu yaran daga an ba su wata ɗan taman, wani ɗan tamani ƙalilan, wani ɗan abun duniya, suke ɗan kyauta, daga nan sun bar makaranta, iyayensu kuma su taimaka musu akan cewa su bar makarantar, su je su ɗan ainihin wato buɗe ɗan wani zaure, su ma su ce sun zama malamai saboda sun ci wani abu.
Wani ɗan kyauta haka. Eh.
To kaga gwamnatoci ko kuma waɗanda suke gudanar, ina ce gwamnati ba dole ba ne sai gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha, dan gwamnatin tarayya ma ita ba ruwanta da wannan harka, sai ta taimaka in an je neman taimako wajenta.
Ƙwarai.
Amma jihohi ya kamata su yi wani budget na malaman yara ma, yaron da ya ci kyauta kaza, ko kuma ita jihar da ta kai yaron a cikin wasu fom fom nasu dinga rubuta cewa in ma yaro ya ci kyauta to za a ba malamin shi kaza a percentage, wato wani kaso na musamman na malamin.
Na'am.
Dan wannan babban matsala ce.
Na'am.
Matsala ce babba wanda ya kamata wato ainihin a ce an yi maganinta, saboda da yawa duk shekara za ka ga cewa sai an samu matsala ko da guda ɗaya ce, saboda kyaututtukan da ake bayarwa sun yi girma. Sai ka ga daga yaro ya dawo ya yarfar da makarantarsu, ya yarfar da ita, ya watsar da ita, ya ba shi ba malaminsa, ko kuma iyayen ka ji suna faɗa da malami.
Ƙwarai.
Abu na biyu, wasu yaran kuma ma sukan samu matsala da su da iyayensu ma kansu.
Wato bayan yaro misali bai riga ya zama malami ba, saboda wancan abu da ya samu sai je buɗe makaranta.
Eh, sai iyayensu sai su buɗe masa makaranta, shi ma sai ka ji an buɗe masa.
Ya zama malam kenan. Sannan kuma da iyayen ma dai har ila yau.
Marhala ta biyu kenan, sai ga iyayen ma kansu ana samun matsala da su.
Eh.
Iyayen yaro, kaga wani yaron ya ce shi kar a taɓa mashi kuɗin shi, kar a taɓa mashi kazan shi.
A'a. Makaranci kuma.
Makarancin Ƙur'ani, makarancin Ƙur'ani, ya ƴan uwa, makarancin Ƙur'ani.
A'a, subhanallah. Eh.
Kuma Allah asaf, wallahi wani lokaci har da 'ya'ya mata. Yarinya da ta samu kyauta haka, ta yi izu kaza, ta samu kyauta, sai kaga in iyayenta sun ce za mu taɓa kaza, sai su ce kaza. Iyayen nan fa ba wasiya aka yi musu ba. Barantana ka ce ka koma cikin suratul nisa'i da Allah ke ma waɗanda aka yi ma wasiya ainihin wato tsawa cewa su yi hankali da dukiyar maraya.
Na'am.
A'a, iyayenka ne fa suke neman su taɓa kuɗinka, kuma kai ga Ƙur'ani a kanka.
Na'am.
Amma sai ka ga yaro ko yarinya ya nema iyayen shi tsawa, ana nema a rabu baran-baran tsakanin yaro da ainihin wato iyayen shi. To a taƙaice wannan mushkila ce babba akan abin da ya shafi wato musabaka. Na uku, wasu daga cikin ɗalibai in sun tafi musabaka, Ƙur'ani fa ba wasa ba ne. Mu sani cewa a baya da mu akwai waɗanda suke ganin cewa musabaka nan bata dace ba a har yau, saboda suna ganin ana neman a yi wasa da Ƙur'ani. To bai dace ba a ce an je musabaka kuma wai a ce za a yi wasan ƙwallo a wajen musabaka.
Na'am.
Ba daidai ba ne. In kun tafi wajen bal, ku je ku yi bal ɗinku. In kun tafi wajen karatun Ƙur'ani, ku aje ainihin wato maganan bal.
Ba daidai bane a ce an tafi hutun karatun Ƙur'ani kuma za a tafi aje a buga bal. An tafi za a yi musabaka a Borno misali, sai a ce to 'yan Kaduna sun zo da su da 'yan Filato sun zo da 'yan ainihin Yobe sun zo, za a buga match ko bal tsakanin Kaduna da Yobe da Filato, da za a ga waye kuma su ga fa Ƙur'ani can kuma ana musabaka shi, in an taso hutun nan sai ka ce za a yi haka.
A zo a yi musabakan ƙwallo.
Sa'an nan za ka ga su 'yan matayen su kuma suna ainihin wato wasu irin shiga wacce ita ma bata dace ba.
Na'am.
Shiga da ta dace ba da kuma mu'amalantar wato ainihin waɗanda ba su dace da su ba. To alhamdulillahi, musabaka yanzu ta kai wani mataki wadda ita jami'ar Dan Fodiyo ta ce ta raba maza da mata.
Alhamdulillah.
Maza suna yi a wajensu daban, mata ma suna tasu, amma maganar bal ɗin tana nan tana gudana, sai dai abu da ainihin wato ya ragu don ana ta musu wa'azi su yaran da suke yin musabakan cewa su bari sai sun koma wajen gida ko sun koma makarantar sakandare ko wanda ke jami'a, in ya zama dan bal ne ya je buga bal ɗin shi a can, amma kuma inda aka zo karatun Qur'ani ai sai a bari sai an gama, don saboda kada kuma a tsiri wani abu wanda ita farin jini irin na bal a yau a ƙasar nan ko a duniya wato yana iya bunƙasuwar da zai iya ainihin wato karya abin da aka je na karatun Qur'ani.
Na'am.
To wannan wato a taƙaice yana daga cikin abubuwan da ya kamata a tsokaci na matsalolin da ita musabaka take fuskanta a yau. Kuma ɗan abin da ba za a rasa ba shine ana iya cewa bushewar zuciyar su masu wato ainihin wato Ƙur'anin ko kuma masu wato haddar su yara kenan, na yadda za ka ga cewa wato ire-iren ainihin maganganun da sukan faɗa wato junansu, za ka ji ainihin wato magana yaro yana faɗin maganganu kamar wato ba mahaddacin Alkur'ani ba. Alkur'ani kuma ba wasa ba ne, Alkur'ani gaskiya ne.
Masha Allah, alhamdulillah. Yan uwa, kada dai a sha'afa, ana tare ne da wannan gidan TV mai albarka, Wisal Hausa TV. Muke tattaunawa da malamin namu Dr. Sa'id Yunus Zaria akan al'amura daban-daban. Muna fatan kuna jin daɗin wannan tattaunawa da muke da shi. Kuma a daidai wannan lokacin ne na ga alamar lokaci ya kawo jiki, kuma za mu dasa aya sai Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu dawo mu ci gaba da tattaunawa da malam akan abubuwan da suka rage. Kafin wannan lokacin, a madadin ni da na jagoranci shirin, Musa Suleiman, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.